Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin koyon karatun Turanci kashi na biyar. A wannan darasin zan yi magana ne akan UR a matsayin wasali. Duk lokacin da muka ga UR a cikin karatun Turanci, musamman ma a gaban baƙi, sannan kuma a gaban shi har yanzu wani baƙin ne. Misali, za ka kira wannan UR a matsayin wasalin A. Ashe idan ka gan shi za ka ga kamar A kawai aka sa. Misali shine kamar inda muka zo muka samu burn, wannan UR a nan za mu kira shi a matsayin A, sai mu kira wannan kalman a matsayin burn, ma'ana ƙona ko kuma in ce ƙuna. Har yanzu kuma misali na gaba shine kamar in ƙara ing a gaban wannan kalma sai ya zama burning, ma'ana cikin ƙonawa. Duka dai mun duba UR a nan yana matsayin A. Misali na gaba kuma shine cat, wannan za ka kira shi a matsayin cat. In mun duba a nan shi ma dai wannan UR ya yi kira ko kuma ya yi magana a matsayin A namu a cikin karatun Hausa. Misali na gaba kuma shine inda ka zo ka samu FUR, wannan za ka ce fa, kada ka ce fur ko wani abu mai kamar haka, za ka ce fa, ma'ana gashi, musamman irin na dabbobi ko kuma na mutum, gashin jiki kenan. In mun duba nan UR yana matsayin A ko kuma yana matsayin A a cikin karatunmu na Hausa. Shi ya sa wani lokaci idan baka san da waɗannan abubuwan ba, sai ga kana jin maganganu tsakanin mutane waɗanda kuka koyi yare kala ɗaya, musamman irin 'yan Najeriya. Za ku yi magana za ka ji komi, amma ran da ya zama na za ka ji magana daga wurin Turawa, sai su kira wannan kalmar ma kai kana jira a ce maka ko fur, kuma sun ce fa, ba za ka ma ji me suka faɗa ba. Shi yasa ba ma iya jin maganganunsu, dalili da muna jiran jin wani abu daban, saɓanin su kuma abin da suke faɗa daban. Kuma duka dalilin wasula ne kawai, ko kuma in ce yawanci dalilin wasula ne. Misali na gaba shine inda kake jiran a ce maka furniture. Idan mu ne nan za mu kira wannan kalmar sai mu ce furniture, amma asali yadda yake furniture, furniture. Shi yasa ba ma iya jin kalaman Turawa ko kuma in ce maganganu daga Turawa dalilin waɗannan abubuwan. Wannan UR in mun duba ya yi magana a matsayin A. Misali na gaba shine inda aka zo aka samu furthermore. In kai ne za ka karanta shi, ko kuma mu yawanci a Najeriya sai mu ce furthermore, amma asali yadda yake shine furthermore. Dalili da wannan UR ana kiran shi a matsayin A, don haka sai mu ce furthermore. Ashe idan kana jira a ce maka furthermore, har a tsallake maganan ma baka ji me aka faɗa ba. Asalin kiran shine furthermore. Misali na gaba shine wannan kalma yadda za ka kira da shi ne goggle. Ashe idan kana jiran wani abu daban har a faɗe ta a wuce baka san ma ita aka kira ba. Don haka wannan kalman shi ma dai wannan UR ya yi amfani a matsayin A. Misali na gaba kuma shine mama. Kada ka ce murmur ko kuma wani abu daban, ka ce mama. Ashe idan kana sauraron Bature ko kuma wanda yake iya furta kalamai daidai da suke yadda ake kiransu, ashe har ya zo ya wuce ma baka san ma ya kira wannan kalma ba. Wannan da zaka ce shine mama. Misali na gaba kuma shine inda muka samu MURK, wannan sai mu ce mark, sai mu kira shi mark. In mun duba shi ma UR a nan ya yi kamar A. Misali na gaba kuma shine mother. Idan kana jiran a ce maka moda ko wani abu mai kamar haka, ashe har a wuce shi ma baka ji me aka faɗa ba. Don haka wannan kalman ita ma in mun duba shi wannan UR ya ce A ko kuma ya magana kamar A. Kuma har yanzu a ƙarshe ɗin nan ma kamar da muka yi a darasi na huɗu muka ce ER kuma yana matsayin A shi ma. Ashe duka sai mu ce mother, kamar dai mun ce MADA, ma'ana kiran ya kusa da haka, duk da cewa akwai waɗan wasu ƙa'idodi ko kuma wasu ɗan ja waɗanda zai iya yiwuwa zai sa kiran bare zama haka daidai ba. Misali na gaba kuma shine inda muka zo muka samu nurse. Kada ka zo ka ce nurse. Wannan kalman shine kalman da ake kira shine nurse, amma yadda kiran yake shine nurse.
Ashe in Bature zai ce nurse ko kuma yana so ya ce nurse ɗin da ka sani, har ya wuce ma baka san ya kira ba. Dalilin da shi ba nurse zai ce kamar yadda ka saba ba, zai ce nurse. Haka kuma akwai nursery. Shi ma dai yadda kake kiran shi nursery, shi kuma yadda zai kira shi nursery. Sai dai idan ya zama na yadda kake kira haka shi ma yake kira, nan kuma ka kuɓuta. Misali na gaba kuma shine inda muka zo muka samu purchase. Ba za ka ce purchase kamar yadda wasu mu muka saba ba, za ka ce purchase, ma'ana saya, ɗan uwan buy ne. Sannan na gaba kuma shine purse. Kada ka ce purse, purse, ma'ana wannan 'yar jaka da mata suke riƙewa a hannu, ba purse ba ne kamar yadda muke kira, purse. Misali na gaba kuma shine inda ka zo ka samu sir, za ka ce sir. In mun duba shi ma wannan UR ya yi kira kamar A. Ashe in ka zo ka samu surname za ka ce, ba za ka ce so name ba. Sannan misali na gaba kuma shine inda muka zo muka samu surgery. Surgery, kada ka ce surgery, ka ce surgery. Dalili da wannan UR ɗin yana kira kamar A. Misali na gaba kuma har yanzu shine UR a nan yana magana kamar A, ko kuma in ce kamar kana tafiya ta yamma sai aka ce ka juya gabas ko kuma ka juya kudu, wannan za mu ce turn, za mu yi amfani da wannan kalma. Misali na gaba kuma shine inda ka zo ka ƙara ing a gaban nan sai ya zama turning, ma'ana juyawa, cikin juyawa kenan. Misali na gaba kuma shine inda muka zo muka samu turban, ma'ana wannan UR shi ma ya kira kamar A, ko kuma in ce kamar A a kiran Hausa. Idan mun duba yadda ake kiran wasu kalamai da yawa a darussan da muka yi ɗaya, biyu har zuwa uku, har zuwa wannan, za mu ga cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda muke kira a matsayin kuskure, ma'ana muna kiransu ba ta yadda ya kamata mu kira su ba, kuma mun saba da kiransu a hakan har ya zama ba mu gyara wa kanmu ba. Wannan rashin gyara wa kanmu ɗin ko kuma yadda muke kiransu daban ɗin shi yake sa idan muna magana a cikin Turanci ake jin mu da bambanci sosai. Sannan kuma shi yake sa asali waɗanda suke iya jin Turanci, ko kuma in ce asalin Turawa, idan suna magana ba za mu ji maganansu ba, dalili da yadda suka kira kalaman nan zai zama daban da yadda mu muka kira su, kamar yadda dai muka gani a cikin wannan darasi. Haka kuma idan muna magana sai mu faɗi wani abu ba lallai ne su fahimci menene muke nufi ba, kuma dalili da yadda ake kiran abu ba shi ne yadda mu muka kira shi ba. Tun da an samu saɓanin kira guri biyu, mu da muka koyi yare kiranmu ne shi ne baya daidai, nasu shi ne daidai. Don haka idan ka iya sabawa kanka kira waɗannan kalamai a daidai, za ka samu sauƙin jin maganan Turawa ko kuma waɗanda suka iya Turanci sosai. Sannan kuma kasancewar mu a nan yawancinmu mun saba da kiran nan, idan ka canza kiranka zai iya yiwuwa wanda kake masa magana ba zai iya jin menene kake magana a kai ba. Don haka ka gyara kalmar nan a gurinka kai kaɗai ba tare da waɗanda kake mu'amala da su sun gyara ba, zai zama damuwa, ma'ana zai zama ba za su dinga jin maganganunka ba. Sannan kuma kaga za a samu damuwa wurin sadarwa tsakaninku, amma su kuma ba za su ji maganar Turawa ba, musamman irin ko a fina-finai ko kuma a rediyo da sauran wasu abubuwa. Idan da a ce duka gaba ɗaya za mu haɗu mu riƙa kiransu kamar yadda su suke kira, ma'ana asalin kiran Turanci, da zai zama na babu wani damuwa a nan da kuma a can. Har yanzu kuma waɗannan ƙa'idodin da muke koyarwa daga darasin farko har zuwa darasi na biyar ɗin nan ba wai abu ne waɗanda yake kai tsaye ba, ko kuma in ce duk inda ka ga irin waɗannan tsari da muka sa kawai ka kira kalman a wancan ba. Akwai wurare ɗaiɗai waɗanda ba sa bi waɗannan tsari da muke yi na waɗannan kalamai. Idan ka ga inda wannan UR baya bi ko kuma tsari wanda in ka sa UR ba zai kirawo kalman a matsayin yadda ake so ba, ka gaya min a cikin comment ƙarƙashin wannan darasi. Sannan kafin in bar mu, ina son ƙara tunatar da mu cewa wannan UR tsarin da yake bi shine, a farko dole ka samu baƙi, sannan ka samu wannan UR naka, Sannan kuma a ƙarshe ka zo ka samu baƙi. Kada ya zamana a nan an samu wani wasali ko kuma nan an samu wasali. Wannan shine abu mai muhimmancin da za ka riƙa riƙewa duk lokacin da kake so ka sa waɗannan tsari na UR ta ya koma A. Don haka idan kana bibiyan mu daga darasi na farko zuwa wannan darasin, za ka fahimci cewa wurin karatun Turanci akwai wasu ƙa'idodin da mutum zai bi, saɓanin yadda muke tunani a da cewa Turanci kwata-kwata ba shi da wasu alƙibla ko kuma ba shi da wasu abubuwa madafa waɗanda za mu bi ko kuma waɗanda za mu kama har mu iya karatun. Amma kallon waɗannan darussan ya gaskata cewa lallai akwai waɗansu abubuwa ƙanana-ƙanana ko kuma in ce madafa waɗanda za mu iya riƙewa domin mu iya karatun Turanci har ya zamana mu kira kalman ko da a ce ba mu san menene ma'anar wannan kalma ba, amma mu iya kiranta, sannan mu samu kashi 70 cikin 100 na cewa wannan kalma mun kira ta daidai da yadda ake so a kira wannan kalma. Idan kana samun matsala gurin fahimtar waɗannan darussa da muke yi a ƙarshe-ƙarshe, ina mai ba da shawaran ka je ka koma ka fara daga darussan farko zuwa wannan, insha Allah za ka fahimci darussan da muke yi da kyau. Za ka samu darussanmu ne a My New Science School a YouTube. Idan kana da tsokaci ko tambaya, kai shi a comment ƙarƙashin wannan darasi. Sannan kuma rubutun da za ka yi ko kuma comment naka da za ka yi zai sa mu gane ya yanayin fahimtar ka na waɗannan darussa namu da kake sauraro, sannan kuma mu gane wani irin hanyoyi za mu bi mu fahimtar da ka waɗannan darussa namu. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi comment ƙarƙashin wannan darasi domin mu fahimci ya yanayin da kake ciki. Da wannan ne ka ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.